Ka danna subscribing sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka dinga samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Masu sauraron mu, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake jimirin kasancewa da mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. A yau muna ɗauke da wani zazzafan saƙo kan ya je ganin sa su gana, amma ba a wanye lafiya ba, domin bai fito sun haɗu ba. Inda Malam Aminu Daurawa ya fito ya ce duk wanda za su gana da shi a ofis to tabbas yana a nan a rubuce cewar wani ya zo kaza za mu gaisa. Amma shi Adamu Soja kai tsaye ya zo da zafinsa daga dare, shi soja ne, dole sai sun gana da malam. Inda ma'aikatan malam suka hana shi har abin ya so ya tada tarzoma, inda hakan ya ci tura, inda Malam Aminu Daurawa ya fito ya yi jawabi sannan ya ce idan so yake ya nuna shi waye, ga 'yan kidnapping can a jeji, su zai je ya gwada wa ƙarfin ikonsa, amma ba a nan ba. Haka zalika idan da'awa ya zo Kano, me yasa ya bar garinsu na Gombe ya taho Kano? Ku dai saurari zazzafan martani wanda ya amma kafin nan muna roƙon ku idan wannan shine karon ku na farko a shigowa wannan channel ɗin tamu mai albarka, kar ku manta da ku danna mana subscribing sannan ku danna alamar ƙararrawa, wanda zarar mun ɗora muku bidiyo zai zo gare ku, sannan ku yi mana liking da sharing. Liking ɗinku shine zai dinga tabbatar mana da duk abin da muka ɗora muku yana matuƙar gamsar da ku.
Na zo fatawa ne, ko na zo akan aure ne, ko na zo akan ina bin wani bashi ya hana ni kuɗi, ko na zo kawai in gaishe da malam ne. To duk waɗannan sai in ce, wani kuma sai in ce wannan tura shi wajen Malam Anas Madabu, harka aure ce. Wannan tura shi wajen Sheikh Malam Tukur Moriki, shi ko magana ce ta gado ko ta kaza ko ta iyali. Wannan tura shi wajen wane. Akwai malaman da na ajiye, department 30 muke da shi da shida, har da na da'awa, da na wa'azi, da na bashi, da na reno, da na kaza, da na kaza. Kowanne sai ne na ce kai shi wajen wane, wannan kai shi wajen wane, wannan kai shi wajen wane, wannan ya nuna kaza ya zo yi, to kuma dama shi ya je wajen wane, in abin ya fi ƙarfin sa ne sai sanar da ni. Wannan tsarin mai laifinsa? Sai ka zo ka ce kai soja ne, akwai wanda ya kamata ya da'a ya biyayya ga dokar da ya tara ana ya abu kamar soja? Bari in gaya muku, kwamishina a police na yanzu dokta ne kuma kwamishina ne na police. Da azumi suka kira ni suka ce suna son su zo su gaishe ni. Sai na ce musu zan yi tafiya. Sai ce to malam, in an dawo za mu zo. Bayan na dawo daga Masar na tafi Turai. Bayan na dawo daga Turai suka sake bugo min waya, malam yaushe zaka ba mu lokaci? Shi OC operation shi ka shi ne ya bugo ya ce yaushe zan ba su lokaci. Na ba su lokaci. Kwamishina ya taso da zugarsa suka zo office, saboda sun san ka'ida, suka zo suka gaisa, suka gabatar da saƙon, sun kawa juna addu'a da fatan alheri, aka mishi aka yi dariya. Kun ma gani dai a social media. Sai AIG wanda zone ɗin Kano da Jigawa yana ƙarƙashinsa, sai sa limamin 'yan sanda na zone 1 ya bugo mun waya ce malam, AIG ya ce do Allah yana son ka bashi lokaci zai zo ya gaishe ka, kuma da wani sako da zai zo da shi, amma da Allah yana son lokaci da wuri. Ya gaya min dalilai. Na ce to shikenan, yana iya zuwa rana kaza. Sai ga AIG ya taso da kansa ya zo ofis, ya zo ofis ina muka zauna. Ce na zo ne malam sanar maka cewa daga ranar Juma'a na gama aikin ɗan sanda kwata-kwata. Daga ranar Juma'a na gama aiki, na shekara 35 na aikin ɗan sanda. Daga Juma'a ba za a ƙara gani na da uniform ɗin ɗan sanda. Amma an zo ne in gaishe ka, in gaya maka wannan, maka fatan alheri, in nemi addu'a ka. Sannan akwai masallaci da tunda na shiga aikin ɗan sanda 92, wannan masallacin yana hannuna, sunansa masallacin Sheikh Abubakar Gumi, a unguwarmu yake Abuja. To sun nemi alfarma in kawo maka wannan takarda, don Allah in ka samu lokaci ka shiga Abuja ka je kai mana wa'azi. Yace to mun gode, kuma insha Allah duk sanda na shiga Abuja, yanzu dai ba ni ma lambar limamin masallacin, ya bani lambar limamin masallacin, na kira shi nace to ka riƙe wannan lambar, duk sanda na shigo Abuja ka kira ni ko in kira ka, zan sa ku cikin program ɗin da zan yi a Abuja. Ba shikenan ba? To ka zo an ce maka ba a ganin malam a Hizba sai ka yi bukin, sai ka je ka yi bukin.
Tunda ka'ida kenan. Ba wanda ya san ka, ni ban san ka ba, su ba su san ka ba, kuma ka ce musu kai soja ne, kuma ga wani ya zo mana da bindiga cikin ofis. Ya za su baka ka shigo? Saboda ba ma ni wanda ya gaya min, saboda sun san ma ba za ma a yarda ya shigo ba. Ko ba su kana ta hayaniya, kana nuna kai wani ne, to ya za su yarda ka shiga wajen, ka shiga musu ofis? Ba wanda zai yarda ka shiga. Kuma ni ba za su gaya min don sun san ba haka ake ba, takarda ake kawo min ta visit sa hannu. Kuma shine ka'ida, inda ka tarar da ka'ida. Amma wanda ya same ni nan, ɗin nan da kuka shigo da takarda kuka shigo. Nan makaranta ce. Kuma da ya same ni a Darus Sunna, wani ma kana tafiya zai zo ce malam baka hannu a shafa, a tafa. Amma in ka zo gurin aiki, dole kuma abu ka'ida aiki. Abu ka'ida aiki, in ba za ka ba sai kai tafiyar ka. To ka zo kai ta hayaniya, kai ta hayaniya, ga ka'ida an gaya maka, muka je ka faɗi maganganu. Wannan maganganu ni wanda suka shafe ni, wannan na bashi da Allah. Amma waɗanda suka shafi aikin da'awa, to an maka bayani ga yadda abin yake. Dalilin da yasa aka sa wannan ka'ida don mu tsare aikin ne, mu mutunta aikin ko mu yi wa aikin tsari. Da sai ka ce da mutum mai da'awa mai wa'azi baya fushi, sai ka ce to tunda ban ga malam ba, da Allah akwai wanda zan gani a bakinsa, aikin da'awa ne ya kawo ni. To za a kirawo maka wanda ya fi ka shekaru, ya fi ka ilimi, ya shekara 30 a iya sani na ba abin da yake a duniya sai aikin kiran mutane zuwa ga addinin musulunci. Kowa ya san shi, kuma na faɗe shi a nan gurin. Malam Salisu na masallacin Fantiya mai farin gemun nan. Malam Salisu ko? Malam Salisu da an faɗe shi, Malam Salisu da'awa. Don ko a satin da ya kawo min cewa wani ƙauye sun musulunta, an fara musu gini, rufi ne kawai rage. Sannan akwai Malam Awwali Gezawa, shi ne muka sa ACG da'awa. Aikinsa kawai duk wanda ya musulunta hannunsa muke danka shi. In mace ce, in namiji ne, shi zai je ya yi masa, ya kai shi kotu, ya canza suna, shi zai kai shi kotu a yi masa takarda, shi zai kai shi inda za a koya masa musulunci, shi zai kai shi inda za a ajiye shi, shi zai nemo, shi muke ba abincin da za a ba waɗanda suka musulunta. In wasu suna son su tafi wani gari, shi ake ba kuɗin da za a ba su ya kai su garinsu. Sannan akwai wani malami ba Fulatani wanda sai da ƙungiyan kan, sakataren ƙungiyar kan da ciyama na ƙungiyar kan suka zo Izba har ofishina. Ka duba Kiristoci, amma suka ce suna neman izini za mu ga malam. Aka ba su lokaci suka zo da ciyaman da sakatare. Bayan sun zo suka ce mun zo ne muna so da Allah ka ba mu lokaci mu ba wa ɗaya daga cikin 'yan hizban ka takardar girmamawa. To da duk sanda ya ga wata Kirista ta shiga wani yanayi, to in ya tsince ta yakan kirawo mu, ya ce an samu irin naku. Ko operation aka yi, muka ware musulmin, muka ware kiristan, aka ce a kirawo malami ya yi wa musulmin wa'azi, to su kuma sai a ce a kira kiristan su yi wa kiristocin wa'azi. To shi yake abin nan, shi yake coordinating da su. To wannan shine tsari. In baka san tsari ba, to wannan shine tsari. Kuma wani ya turo min ɗazu ya ce ai malam wannan abun shi haka yawa Sheikh Sani Yahaya Jingir, haka yawa Sheikh Balalau, haka yake taiwa malamai. To ni shawara ta, in dai mutum yana soja, shawara ta da nasiha ta, in dai har kai sojan ne, to Boko Haram ya kamata ka tinkara, bandits ya kamata ka tinkara. Nan ne aka ɗauke ka aiki ake baka albashi. Ba baka albashi don ka zo ka dinga shiga aikin malamai kana musu sharri, kana musu kage, kana musu wannan ba. Alhakin wannan ka shiga ba zai baka ka zauna lafiya. Ƙara ka ɗau bindigar ka kawai ka je ka kamo turji. Oh, ina ga shi ya dace. Ko a tsaya kan aikinsa. Amma zo ka faɗa abin da kowa san ƙarya kake, kowa san ba gaskiya ka faɗa, kowa san ba haka ba ne. Ko ba ca kai an maka laifi, ca kai an zo an ce an tilasta ka sai ka bi ka'ida, kace kai ba ka bin ka'ida. Kai dole sai ka ga malam, kuma ba su san ka ba. Zargin da suke ma watakila ka zo ka kashe malam ɗin ne. Sai su buɗe maka ofishi na ka shiga, kuma ka ce kai soja ne, ko ba su san ka ba, ba su taɓa ganin ka ba, ni ban san ka ba, ban taɓa ganin ka ba, ban taɓa waya da kai ba, ka taɓa ganin fuska ta da taka ta haɗu ba.
To ya za ka yi mutum hukunci? Mutumin da baka taɓa ganin sa ba, ku taɓa bai taɓa gani, ban taɓa ganin sa ba a duniya, ban ma san akwai shi ba, ko jin sa ban taɓa yi ba. Kuma ka ce ka zo Kano wa'azi ne, a Gombe na kafa, a Gombe na kafa yau shekara 25 na kafa kwamitin da'awa, mutum dubu kusan takwas ne suka karɓa addinin musulunci. Kuna ganin tafsiri na. A Gombe akwai maguzawa, akwai kiristoci. Me sai za ka tsallako ka zo Kano? Ai ca akai ka fara da gida. Ni na je na kafa kwamitin da'awa a Gombe shekara 25 yau. In ba lokacin corona ban taɓa fashin zuwa Gombe ba. Kuma ba sai mun fita ba, duk garuruwan nan na Gombe inda ban shiga ba. Duk wani gari da zaka faɗa a Gombe, in ka faɗi Filiya, na taɓa zuwa Filiya, ƙarshen dutse, dutsen da ya fi kilomita 1000. In ka ce Tula, na je Tula, cikin wannan dutsen na shiga. Na je Billiri, na je Kaltungo, na je Zumbuk inda Turawa suka fara zama suka kafa addinin Kiristanci a jihar Gombe. Na je tsohon cocin da Turawa suka kafa a Zumbuk. To ka ce Kano ka zo ka musuluntar da mutane. Ya mutane za su yadda da kai? Inda ka fito an fi buƙatan a musuluntar da mutane. Inda ka fito an fi buƙatar da'awa. Inda ka fito an fi buƙatar karatu. Shi yasa intelligent ne waɗannan 'yan hizban da kake gani, ba sa karkaru ba ne. Suna da ilimi, suna da basira. Saboda haka ba za su bari ka ganni ba a karamaka. Ba su bari ka ganni ba. Saboda su ma za su jefa rayuwarsu cikin risk. Ni ina cikin ofis ina musu aiki, su kuma su bari wani ba san shi ba ya shigo. Ko sun ce mun ma wane ya zo, ai ban san ka ba. A ce mun wane ya zo, sunansa kaza, soja ne, mukaminsa kaza, kaza, to zan baka ka shigo? Saboda da kace sojan ne ta yi wa ƙarya kake, da kace musuluncin ƙarya kai, ka ce kai musulmi ne ma yanzu zaka iya yin ƙaryar musulunci. Balle ƙaryar soja, balle ƙaryar ka zo wani ƙauye ka musuluntar da mutane. Dole na a gurin 'yan hizba ba sabon abu ba ne, mun saba ganin wannan. To haka akwai waɗanda kawai ƙofa suke nema su faɗa abin da suke so su faɗa. Wannan ababun nasiha ne. Kowa ya tsaya kan aikinsa. Ka tsaya tun da ka ce kai soja ne, ka tafi ka nuna jarumta, ka nuna inda ake buƙatar soja yi. Amma yau ka zagi malam wane, ka zagi wanda ya turo min kilif ɗinsa ma, ca yi masu cewa Fafaroma, masu zagin Fafaroma, masu cewa kaza, ba su kyauta ba. Wanda wannan aƙida ce jahilin musulmi wanda bai iya karanta Fatiha ba, amma ya yarda Allah ɗaya ne, ba shi da mata, ba shi da kishiya, ya fi Fafaroman da ya duk kirkin duniya. Wannan aƙida ce, aƙida ma sai ka je ka gyara aƙida. So da haka.
To wannan kenan. Shin anya Dr. Hussaini Kano babu wata kwantacciya tsakaninsa da Malam Aminu Daurawa? Shin me aibin dan ya ce bai san Adamu Soja ba ko bai da masaniyar zuwansa? Bayyana mana ra'ayinku masu sauraron mu. Me za ku ce akan haka? Ku ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Kar ku manta dai da ku danna mana subscribing sannan ku danna alamar ƙararrawa.